To fa ta tabbata Abdul Gaya ya yi aure, Aisha Humaira ta sa an ragargaje Umar Bana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending na wa'annan shahararrun 'yan masana'antar TikTok ɗin nan gaba ɗaya, ko kuma dai in ce matasan masana'antar TikTok irin su Abdul Gaya da kuma Baba Sadiq da kuma KB International, inda dai su ne dai ake ta hangar faifan bidiyo nasu wanda suke taya Abdul Gaya murnar ɗaurin aurensa da aka gudanar a yau. Inda har ta kai ta kawo fa ana ta tsokanar Baba Sadiq akan cewar fa kowa ya yi aure, KB International ya yi aure, Abdul Gaya ya yi aure, amma kuma shi kuma har yanzu yana nan a cikin gidansu yana kwana. To hakan fa shine dalilin da yasa shi ma Baba Sadiq yake tunanin anya ko shi ma ba zai fito da matar da zai aura ba kuwa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Abdullahi Sharu Gaya da kuma Fatima Muhammad Sani Gezo. أنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun taru a wannan rana ta Juma'a wadda take 31 ga watan 10, 2025 miladiya, a cikin wannan masallaci mai albarka na marigayi Alhaji Sabo Ɗan Koli da ke cikin unguwar Sharaɗa a cikin garin Kano, don ɗaura aure tsakanin ango mai suna Abdullahi Sharu Gaya. Abdullahi Sharu. Haka suka zama a rubuce. Abdullahi ya turo wakilinsa mai suna Alhaji Halliru Tasir, wanda zai nemi aure a gurin waliyin amarya. Waliyin amarya ya aurar da ita, ya karɓa a madadinsa. Amarya ga waliyinta a zaune mai suna Fatima Muhammad Sani Getso, wanda waliyinta shine Malam Lawan Muhammad Tsoho Getso, wanda shine zai aurar da ita ga angonta Abdullahi. Saboda abu na gaba shine sai gudanar da siga. Malam ya gabatar da sunan sai nemi aure a gurin wali, wali ya aurar da ita.
Wannan ba waya ba ce, kaga waya ne.
A ba da sadaki, al'umma ta zama shaida aure.
Wannan na mun zo neman arziki, neman iri, iri na mutum. Da Allah ya wasa ya yi kyau. An bani, mun karɓa. Ni Alhaji Halliru Tasiru ina nema Abdullahi Sharif a auren Fatima a gurin waliyanta Lawan Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaikum.
Na ba wa wani bawan Allah auren, na auren masa da diyar ƙanina, na auren masa da Fatima Muhammad Sani da Abdullahi a bisa sadaki naira 200,000. Eh, sai kuma ya Rasulullahi
Ciniki ya faɗa.
Ni Alhaji Halliru
Ciniki ya faɗa.
Ina nema
You are next.
Uwa, kamar da muka ji muka gani, ita siga ita ce abu na farko a ɗaurin aure. Ango ya ga dama ya zo ya zauna a nan da kansa ya nema aure, amma saboda girma na surkuntaka sai ya kara, sai ya turo wakili. Wakili shi kuma ba shi zai aura ba, zai nemi auren ne a gurin wali. Wali shi ne mai auren. Idan wakili ya nemi aure, ni wane ina neman auren wance ga abin wakilci na wane, haka saƙon ya fita kiliya. Shi kuma wali sai ce ni wane waliyin wance, Na aurar da ita ga wani bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ambata sadaki, sai jama'a su shaida, shi ke nan ya. Jama'a, mun gani yanzu siga ta gudana. A Malam Alhaji Halliru Tasiru ya nemi auren Fatima Muhammad Sani Getso a gurin waliyinta mai suna Malam Lawan Muhammad Tsoho Getso, kuma Malam Lawan Muhammad Tsoho Getso ya aurar da Fatima ga mijinta Abdullahi, kuma wakilinsa ya karɓi wannan aure. An ba da sadaki ₦200,000. Jama'a mu shaida.
Mun shaida. Mun shaida.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aure ya tafi. Allahu Akbar. Alhamdulillah.
Baba Sadiq, Ka ga dai Abdul Gaya kanin mu yayi aure, wallahi kai Kanin mu yayi aure.
Eh? Kanin mu yayi aure wallahi. Wallahi kanin mu yayi aure.
Ka je Saudiya, ka je wajen ma'aiki, ka sai kayi addu'o'i, ya kamata ka nemi mata ta gari.
Na nema wallahi.
Kai addu'a, ya kamata Kaga Baba Sadiq, kana ne kana harin 40 baka da mata.
Na nema kuma na samu. Ƙarya kake wallahi, ƙarya ne.
Abdul, kana ji? Wannan matar ka bi ta sau da kafa, duk abin da ta ce ka yi kai. Ka gane? Eh mana, haka ake yi. Ai ni yayanka ne a ɓangaren nan, kana ji na?
Ina jin ka.
Duk abin da ta sa ka yi, yi na yi bari na bari. Duk abin da ta ce ka yi.
Zan zauna.
Yauwa, ka zauna.
Zan zauna, zan yi biyayya. Ni na yi bari na bari.
Yauwa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aisha Humaira ta sa an ragargaje Umar Bana. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Umar Bana, inda aka tsince shi tsakar dare ko kuma dai dare ya raba, inda aka hange shi a cikin wani daji, inda aka ragargaje shi, sannan kuma aka ragargaje glass ɗin motarsa, inda dai aka hangi yanka-yanka da adda a jikinsa, inda dai aka sassare shi, inda kuma ga jini nan a jikinsa, inda muka hango kuma wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, ya fito yana ƙaryata wannan abu, inda yake magana akan cewar fa ƙarya ne, Aisha Humaira ba za ta sa a zo har ta kai ta kawo ba, a zo a daki Umar Bana ba, inda yake ta magana akan cewar dama fa Umar Bana ɗan wasan kwaikwayo ne, don haka fa ƙarya ne, Aisha Humaira ba ta sa a yi wannan aika-aika ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai oga, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka ji ciwo ba ko oga? Oga, ka tashi, tashi kawai, ka tashi, ka tashi, ka tashi, kai haƙuri, ka tashi, kai haƙuri, ka tashi. Wallahi gashi nan sanda ne wannan, ka gani? Kin gani guri ɗaya ba, biyu, uku, sanda ne guda uku wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai oga, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka ji ciwo ba ko oga? Oga, ka tashi, tashi kawai, ka tashi, ka tashi, ka tashi, kai haƙuri, ka tashi.
Wato bana Na daɗe ban ga jahilin ɗan iska irin banan nan ba.
Kai haƙuri, ka tashi.
Kai ba ma updated ɗan iska ba ne. Farko da ka tashi yin bidiyon sai ka bar kan titi saboda kar ka zo ka yi wasu su ganka, su zo su ganka kana haɗa fim ɗinka. Sai ka koma bayan gari, daji kenan. Duk wanda ya ga bidiyon zai ga gun ba kwalta ba ne, gefe ne kawai na bayan gari, alamun ma ba ma cikin gari ba ne. Na farko kenan. Na biyu, shi wanda yake maka bidiyon sai ya tsaya ya haska mana baya saboda mu gane motar ka ne, kan mu dinga kokonto fa. Muka kalli motar ne sai ya tafi ya haska ƙofar nan a buɗe, ƙofar nan a buɗe, sai aka hasko ka kai kuma ga ka zaune gaban mota ana "Sannu oga, sannu oga, sannu oga." Gashi ka saka farin kayan ka saboda duk abin da ya taba farin kaya ka san zai nuna. Wallahi bana actor ne, jarumi bai taba zama ba jarumi ba. Ka san farin kaya duk yadda jan abu ya taba shi sai ya nuna. Sai ka sako farin kayan ka a saboda duk yadda jan wannan abin ya taba mu ce jini ne. Yanzu wannan bidiyon kana yi ne kana so ka ma wasu kazafi, ka yi sharri, ka ce wai wasu ne suka tare ka suke neman rayuwarka. Haka kwanaki ba na kai kidnapping ɗin kanka da kanka.
Muka raga maka da mun so mu yi kira ga gwamnati cewa ta ɗauki mataki kanka, saboda akwai laifi. Dokar ƙasa ta haramta mutum ya sace kanshi da kanshi. Shi ba na shi yake sace kanshi da kanshi, ya nemi kuɗin fansa da kanshi, ya yi fansan kanshi, kuma ya fito ya zo iya ta maganganun banza. Na ka kafe ni kana wasu maganganu a kaina, kuma ni shawari na baka. Na ce maka ka fito ka ba mu baiwa Allah nan haƙuri, saboda ka ci mutuncinta. Babu wanda ya fi ƙarfin doka. Duk iskanci irin na shugaban 'yan Biyafara Nnamdi Kanu, wallahi yana prison yanzu haka. Akwai manyan 'yan iska wanda aka ce ma ka ɗau iskancin su 100%, ka ɗau 1% ba za ka ɗauka ba. Duka suna nan a Abuja an rufe su. Bare kai wane ne kai? Ba ka fi ƙarfin doka ba. Nobody, babu wanda ya fi ƙarfin law. Ka faɗa abu a kanta wani tana da dama ta ɗauki doka a kanka, ta sa a kama ka, a kai ka kotu. Muka baka shawari saboda kai dan uwanmu ne, ba ma so a wulaƙanta ka. Ƙarshe ka kafe ni kwanaki na yi ƙarya, na ce an shiga gida na ɓarayi kaza, ni ɓarawo ne. Iya zagin ka kai, duk wanda za ka yi rigima da shi, ɗan luwaɗi za ka ce mai, ko ka ce wa mutum ɓarawo, ko ka ce wa mutum ɗan damfara. Zagin dai da kama wancan shi kake ma wannan. Kai duk wanda kake faɗa da su, daga ƴan damfara sai ɓarayi sai ƴan luwaɗi sai masana, kai dai duk wanda kake gaba da shi, kalmar dai ƙwaya ɗaya ce da zaka faɗa. Ba na shure-shure ba ta hana mutuwa. Har yanzu muna son ka, muna ƙaunar ka. Ba na dan mandirin durin uwarka, ka fito ka ba yarinyar nan haƙuri, ka janye kalamanka, ta yafe maka. In ba haka ba, bana na rantse da Allah, idan aka ɗauko ka, mu dai dama duk wanda aka kawo Abuja yawanci mu muke jelan zuwa kotu, saboda mu a garin muke, mu ake zuwa a samu. Amma kai idan aka kawo ka, akwai wanda suke jiran ka ka zo. Ni kaina zan iya shigar da ƙara akan ka ya kai guda 50, wallahi wallahi tallahi. Ina mai baka shawari, saboda ban taɓa ganin jahilin ɗan iska irin ka ba. Bana kai ba updated ɗan iska bane. Sai yasa malam Allah ya raba ka da iskancin ƙauye. Kaga ɗan iskan ƙauye, kaga ɗan iskan ƙauye. Da ka tashi fim ɗin naka, duk jahilan daraktoci ka haɗa da produsoci ba su baka direction mai kyau ba. Shege jahili, ka gama shure-shuren ka, zaka ci uwarka.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarin. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda aka gudanar da ɗaurin auren Abdul Gaya tare da amaryarsa, inda muka hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending. Na wa'annan shahararrun 'yan masana'antar TikTok ɗin nan, Abdul Gaya, KB International da kuma Baba Sadiq. Inda dai su biyu, KB International haɗe da Baba Sadiq, suka je suka taya Abdul Gaya murnar ɗaurin aurensa, inda aka gudanar da shi a yau. Inda dai har ta kai ta kawo ana ta yi wa Baba Sadiq gorin aure, inda yake ta tunanin shi ma kuwa anya kwa ba zai je ya nemo matar da zai aura ba, domin kuwa dama shi kaɗai ne ya rage a cikin abokanan ba shi da aure. Sannan kun ga yadda aka hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka hango Umar Bana a cikin wani tafkeken daji, wanda aka hangi motarsa daga farko, sannan kuma shi kuma yana daga can gefe an sassare shi, inda mai dai yi masa bidiyon yake magana akan cewar fa anya kwa wannan ba Aisha Humaira ba ce ta sa aka yi wannan aika-aika a take a wajen, ko kuma dai in ce bayan mintuna kaɗan aka hangi wani faifan bidiyo na Aminu J Town, inda ya fito yake ƙaryata wannan magana. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.